Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na uku. Barkanmu kuma da kasancewa da sauraron wannan labari wanda wannan bawan Allah ya shigo yake ba mu shi. Kuma na san masu sauraro sun riga sun ji yadda yake shiga yake fita game da labarin nashi. Mun riga mun ji a cikin labarin nashi ya ba mu labarin irin gwagwarmayar da ya sha a wannan gari na Kano, musamman a komawar shi wancan gida na mahaifinsa, wanda ya ce tabbas fa ita wannan mata ta mahaifinsa kusan wannan rashin bashi abinci da take yi sai ya zama ya ci gaba. Ya kuma ce mana a wannan gida ya fa fara yin talla, duk da dai daga baya ya daina wannan talla sai aka koma ɗorawa ƙanwarsa, wanda kuma ya ce wannan talla da ƙanwar tasa take zuwa shi ma fa baya masa daɗi. Har ma wata ran ya ɗauki mataki na cewar ya kamata ya je ya kyautar da wannan shinkafa da wake da take siyarwa, kamar yadda ya faɗa, kuma ya ɗauki wannan mataki ya rarraba. Muka kuma mashi tambayar cewar baya tunanin hakan zai haifar ma da ita wannan baiwar Allah matsala game da wannan matar mahaifin nasa. Ya ce koma dai me zai haifar, shi dai yana ganin bai kamata a ce ya mace musamman ga ƙarancin shekaru tana talla ba. Kuma ya ba mu labarin bayan ya ɗauki wannan mataki ya zo ya cimma ƙanwar tasa idanta sun yi ja, wanda ta ba shi labarin cewar dukanta ta yi, har ma ta ɗauki alkawarin cewar ba za ta ba ta abinci ba da wannan rana da kuma washegarin ranar. Kuma mun ji gabar da yake maganar ita wannan kaka tasa wacce ta haifi mahaifinsa ta fazo ta ɗauki wannan yarinya, kuma ta ce ai ita ba ma ta san wannan yarinya haka ta lalace haka ba, duba da a baya tun a lokacin tana 'yar shekara 4 ita ta riƙe ta. To bayan dai ita wannan yarinya an tafi da ita wajen kakarta ta wajen uba, shi ma wannan bawan Allah an ɗauki matakin cewar za a kai shi makarantar allo kamar yadda mahaifinsa ya ɗauki alkawari a baya a lokacin da ake wancan tirka-tirka na maganar cewar ya sace masa yarinya. Ya ɗauki alkawari kuma ya cika. Mun ji kuma yadda ya kasance wato a makarantar allo a Damaturin jihar Yobe, kuma ya gaya mana irin matsalolin da a can ma ya fuskanta. Tunda har ma mun ji yana maganar cewar a can fa suna ma zuwa irin tsince-tsince cikin bola, kuma sukan samu abincin da suke gani irin an zubar a cikin bola su je su wanke masu ci. Kuma a ƙarshe dai mun ji yadda wannan bawan Allah ya ɗauki matakin gudowa daga wannan makaranta ya dawo garin Kano. Ya kuma ya hakan, sai dai da ya dawo bai burki ko ina ba sai wajen mahaifiyarsa. To a nan dai muka tsaya gurin da yake tsaka da bamu labarin cewar mahaifinsa ya ji labarin cewar ya dawo kuma yana neman sa domin ya koma da shi wannan makaranta. A nan muka tsaya a makon da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora. Mu'azu Musa Ibrahim ne dai nake cewa ku biyo mu. To a makon da ya gabata, wato a shirinmu na biyu kenan, mun ji yadda ka riga ka ce fa tabbas daga wannan makaranta ka dawo Kano, kuma da ka dawo Kano nan fa baka tafi ko ina ba sai wajen mahaifiyarka, tunda dai ka ji an ce ta yi aure. Ka ce mahaifinka yana ta neman ka cewar shi fa sai ya koma da kai wannan makarantar allo. Ya aka ƙare, shin ya gankan?
Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da kasancewa, barkamu da safiya. A lokacin da ya mahaifina bai ganni ba, dan ya je gidan kakanni na ma haka yana tambayawa ta aure, aka ce ai su ma kansu ba san ina ne gidan ba.
Eh, amma su kakannin naka sun san ka dawo?
Eh, to gaskiya kakanni na sun san na dawo, saboda na je gidan kakannin na kakata suke ga mun cewa baba ta ta aure a wuri kaza.
Wato a nan ne ma gidan kakannin naka ne ma ka iya sanin inda ta aure?
Eh, gaskiya a nan gidan kakanni na san inda ta aure, har ma aka samu aka raka ni can din.
To da ka je can ɗin, duba da watakila inda ta aure ɗin kai ba ɗa bane a wannan gida. Shi wannan miji nata ya karɓe ka cewar ka zauna a wannan gida?
Gaskiya dai a lokacin nan mijin nan nata bai karɓe ni zauna a nan gidan ba. Kawai dai ya ce mun ne ta ce tana son zan zauna a gurin ta, Sai ce dai ta samu min inda zan zauna, amma shi dai ba zan iya kwana a gidan nan ba, sai dai in zan zo kawai haka in ganta in fita kawai shi kenan.
Wato bai daka zauna mashi a gida ba. Kai a wannan lokacin zaka kai shekara nawa?
Gaskiya a lokacin zan iya kaiwa shekara 16.
A wannan lokaci?
Gaskiya a wannan lokacin.
To ta sama maka gurin da zaka zauna?
Gaskiya a lokacin ta sama min gurin da zauna saboda ta kai ni wata makarantar almajirai.
Makarantar allo dai can inda ka gudo ɗin nan dai da aka dawo nan din ma makarantar allo din aka sake kai ka?
Eh, gaskiya nan ma inda na dawo makarantar allo ta ƙara kai ni.
Kuma makarantar allo din ta kai ka ne saboda ka samu wajen kwanciya ko ka je ka yi karatu kuma ka samu wajen kwanciya?
To gaskiya dai ta kai ne domin na yi karatu na samu gurin kwanciya kuma na zo in samu mu ringa rufa kan masu yi.
To, mun ji ka je wannan makarantar allo, shin kana karatun allon?
Eh, gaskiya a lokacin da na makaranta allon nan ina karatun allo gaskiya. Amma karatun da nake yi daga na dare sai zuwa na safe.
To da rana me kake?
Gaskiya da rana bana zuwa makarantar nan. Sai dai ina zuwa ina tallan fiyota.
Fiyo watan naka ne ko na mahaifiyar taka?
Gaskiya fiyota dai nawa ne nake zuwa nake samuwa gaskiya nake saidawa.
A ina kake cin abinci?
Gaskiya a lokacin da in na je ne wannan tallar ruwan na dawo, zan zo in kawo kuɗin sai na kai wa mahaifiyata in ce mata gashi da abin da ya kamata a ciki ki sarrafa sai ki ɗan yi min nima in samu na saka baki na ci. Abin da nake yi kenan.
Kullum kenan akalla kana zuwa wajen mahaifiyarka?
Gaskiya kullum sai na je gurin mahaifiyata, bana barin nan sai wajen dare haka gaskiya nake bari.
To amma me yasa baka tunani tunda kana zuwa wajen mahaifiyarka, me yasa baka tunanin shi ma mahaifinka ka rinka kai mashi irin wannan ziyara?
To gaskiya dai abin da yasa bana tunanin je gurin mahaifina, gaskiya mahaifina a koloji gaskiya ba karan kaina ni karan kaina gaskiya in ba rabin mahaifiyata, ka san komai a rayuwar mahaifiyata ce jagoran mutum, dan tana ɗora ni akan hanya, amma karan kaina ni na manta da wani in je gurin mahaifina gaskiya.
Tunda ka dawo garin Kano ba ku ƙara haɗuwa da mahaifinka ba ko kan haɗu da shi a waje amma in bai ganka ba ka ɓoye?
Gaskiya tun nan za garin Kano ba mu ƙara haɗuwa da mahaifina ba sai da na shekara guda ba mu haɗu da shi ba.
Ba ka yin area da yake ne gaba ɗaya?
Ai gaba ɗaya ni bana zuwa ma ne yake. Kawai saboda irin wannan matsalolin da na fara da su a can baya.
To amma ita wancan ƙanwa taka tunda ita ce ƙanwarka ta jini uwa ɗaya uba ɗaya, ba kai tunani na cewar ka kai mata ziyara ba?
To gaskiya dai a lokacin ƙanwata ta jini abin na lokacin, saboda na tambaya sai aka ce mu ai hain tana gurin wancan kakar tawa kenan. Shine abin da yasa ban niyyar in kai mata ziyara ba.
Eh, kuma kana da yaƙinin cewar tana samun kulawa a wajen wannan kaka taka?
Gaskiya ina da yaƙinin cewa tana samun kulawa a gurin wannan kakar tawa. Shine abin da yasa.
To daga nan kuma sai ina?
To gaskiya daga nan ina wannan tallar ruwan haka muna ta samu muna rufa kan mu asiri. To shi ma again sai wannan mai gidan nata aka zo shi ma aka samu rabuwa.
Ita ma a nan ma sai Allah ya kawo rabuwa tsakanin mai gidanta da ita mahaifiyarka.
Eh, a lokacin kuma su ƴan uwanta suna gani cewar ni ne sanadiyar rabuwar auren nan.
To suna ganin komawar da kai wajenta yasa suka rabu da mijin nata?
Eh, suna ganin koma da ne gurinta shine sa suka rabu da mijin nata. Shine abin da su suke tunani kenan. Suke tunani.
To kai kana ganin wannan zargi da ake yi ba ƙanshin gaskiya?
To gaskiya dai wannan zargin da suke ba haka ba ne ba. Dan ni ba na koma ba ne domin na kashe mata aure. Har Salima da na koma ni taimakon ta ne, koma ta ne. Saboda wani abin an bai bata bani zan samu a wannan kuɗin zan samu na tallafa mata domin ta rufa kanta asiri.
Amma su me yasa suke wannan zargi cewar suna ganin zuwan da kai ne yasa ka kashe mata aure? Me yasa suke wannan zargi?
To su abin da yasa suke zargi na koma ne domin na kashe mata aure ta da gidan babanmu, abin da suke duba kenan.
Ok, su zargin da suke kenan?
Eh, gaskiya su zargin da suke kenan.
To amma kai a wannan lokacin da wannan akwai ƙanshin gaskiya a cikin wannan zargi?
A gaskiya a lokacin nan gaskiya ni ba na koma ba ne domin na kashe mata aure. Kawai dai na koma ne domin ni ina so na ga na zauna a kusa da ita, ga ni ga ita, shine a lokacin abin da yasa.
Rabu tsakanin mahaifiyarka da wannan miji nata, kusan za a iya cewa aure na biyu kenan, haka ne?
Haka ne gaskiya.
Daga nan ina ta koma?
To gaskiya daga nan ta koma gida.
To kai kuma ina ka koma, tunda mun riga mun san dai kana karatun allo?
To gaskiya ni ma a lokacin da naga ta koma gida, to gaskiya ni ma a lokacin nan ba daɗe ba sai na bi ta gaskiya.
Ka bar makarantar allon da gurin da kake kwana ka bi ta can ɗin?
Gaskiya ni ma na bar makarantar allon na koma can.
Amma baka ganin komawarka zai sa su ƙara zargin cewar fa tabbas kai ne kake binta kake kashe mata aure?
Eh, gaskiya abin da yasa na koma a lokacin nan saboda ita ce take taimako na, kuma duk nan haka ba wanda zai taimaka min, kuma rayuwa ce ina haɗuwa da abokanai iri-iri wanda za su iya gurɓata min rayuwa a lokacin nan, shine abin da yasa na koma can gurin ta.
A wannan lokaci a makarantar allo kana da abokanai wanda kake ganin tabbas ba za ku jitu da su ba?
Eh, gaskiya da wani lokacin ina da su wanda suke rayuwar su take a gurɓace, za su iya gurɓata min ita a kowane lokaci.
To kamar kafin mu je ga wannan gaba na waɗanda kake zargin za su iya gurɓata maka rayuwa, ita mahaifiyar taka ita ce ta ce ka koma can wajenta?
Eh, gaskiya a lokacin nan mahaifiyata ta ce min na koma can saboda za ta bani kulawa fiye da yacce nake a nan.
Ta fuskanci cewar tabbas kana fuskantar barazana na ƙoƙarin gurɓacewar rayuwa ne a wannan waje?
Gaskiya wani lokacin ta fuskanta, saboda an taɓa zuwa an gaya mata, kuma ni ma ta same ni ta tambaye ni, ce mata gaskiya haka ne.
Kamar wasu irin abokanai kake mu'amala da su a wannan lokaci wanda kake ganin suna ƙoƙarin su ɗora ka a kan hanyar da bata dace ba?
Gaskiya da lokacin wannan abokan da nake mu'amala da su kawai za ga wasu ne diga su nan dai barayi aka dai da yan shaye-shaye da sauransu dai ma kawai. To kullum kuma burinsa kawai su suke shiga sun janyo ni kawai cikin wannan abun.
Sai a wannan lokaci me yasa ka ƙi shiga cikin wannan abin da suke aikatawa?
To gaskiya dai a wannan lokacin abin da yasa na ƙi shiga cikin abin da yake aikata saboda ne na siyar da mahaifiyata take min. Saboda sun riga sun fara ɗora ni da a hanya. To sai Allah ya taimaka ba mu tana min nasiha domin na tsaya na kula da rayuwata, shine abin da ya saka.
Wato farko ma ka fara biye musu.
Gaskiya dai farko na fara biye musu, musamman ma 'yan shaye-shaye. Gaskiya na fara biye musu.
To daga baya kuma ita mahaifiyar taka ta lura cewar lalle ɗanta ya fara shaye-shaye ne, ita da kanta ta lura koko gaya mata aka yi?
Eh, gaskiya ita da kanta bata lura ba gaskiya dai, amma an gaya mata sai ta same ni take tambaya ta, kuma ni gaskiya ba kowane abu nake ɓoye mata ba, shine abin da yasa na gaya mata gaskiya.
Lokacin to me kake ɗan zuƙa?
To gaskiya dai a lokacin nan yar sigari ce dai a gaskiya nake ɗan sha, shine kawai.
Kana ɗan shan sigari, to ai wani lokacin ana cewa daga shan sigarin nan kuma ɓullewa ake wancan wajen.
Eh, to ai ka san kowane lokaci an ce daman abu in ka haɗu da abokanan banza, amma insha Allah kuma in Allah bai ba za ka yi ba, za ka yi wallahi.
To wajen ƙoƙarin ka yakice kanka daga wannan waje, tunda musamman ka ce sigari, wasu sukan ce idan suka fara shan sigarin nan sai ka ji mutum ya ce wai shi ma so yake ya daina amma kuma ya kasa. Ya aka yi ka yakice kanka?
Gaskiya a lokacin ya tune na yake kaina saboda na koma ne wani irin rayuwa, na koma ni kaɗai. Ba na son koya mutum ya rabo ni, kawai sai in samu guri in zauna ni kaɗai in yi shiru wani zubin zamana haka nake, shine abin da sa na ƙoƙari na yake ta wallahi.
Amma su kuma mutane suna ganin watakila zama mutum shi kaɗai yana iya haifar masa da damuwa.
Eh, to gaskiya ya danganta, amma ni dai a lokacin nan na yake ce abin nan ne saboda ina zama ni kaɗai, sannan kuma bayan da abokin shawara irin in je in zauna gurin mahaifiyata, shine abin da suka yake ce min wannan abu.
Wato mahaifiyarka ita ce ka ɗauke ta a matsayin abokin shawara?
Eh, gaskiya mahaifiyata ita ce na ɗauke ta abokin shawara gaskiya a lokacin.
Su waɗannan abokanai naka tunda ka shiga cikin su an fara al'amura tare, yanzu kuma suka lura cewar kana ƙoƙarin ka yakice kanka, baka fuskanci barazana daga gare su ba?
Gaskiya na fuskanci barazana sosai, saboda akwai gurin da haka ma za su gani sai su ƙwace mun abu ko su ƙwace mun duk irin wannan abun, na samu matsaloli gaskiya da su.
Wato ai maka zara.
An mun zara, ƙwace mun duk ba ta zan yi.
A wannan lokaci, lokacin da kake ɗan zuƙa, kukan ƙwace ma wasu abubuwan su ne?
In gaskiya a lokacin da ana tare gaskiya ina ɗan kwakwace wasu abubuwa haka duk irin wannan dai abun ana yi, ko aka ga mutum a tare shi a ce kawo kuɗin jikinsa, duk irin wannan ana yi gaskiya da.
Kuma duk an yi da kai?
Gaskiya duk an yi da ni to.
To amma daga baya da ka yakice kanka, su da kake zuwa to ba ka san su ba, kuma watakila Zara ce ta ga Zara, Baka tirjewa akan cewar kai ba za a ƙwace maka abu ba?
Eh, to a lokacin nan kuma ka san abin da ba kai kaɗai za a yi ba. To suna yau zuga ne, wani zubin ba za su yi min ba. To da yake sun sani, sai dai su je su samu wani haka su haɗa zanda da wasu ya su yi min kwacen ko su tare ni, shi za su yi min wani abin, duk da irin wannan abin tana faruwa.
Wato wanda watakila baka san shi ba ma kila shi zai zo maka.
Yau wanda ban sani wasu suke zuwa mun.
To amma a ƙarshe a kai ya zama ka fita daga sabgar su gaba ɗaya?
To gaskiya da a lokacin nan ƙoƙarin da ne na ga na fita daga sabgar su kawai shine in ga na bar unguwar, shine ƙoƙarin da na yi.
Kuma ka bar unguwar?
Gaskiya a lokacin nan na bar unguwar.
Ina ka koma?
A lokacin da na koma na bar unguwar nan, na koma can gidan kakanni na kenan.
Eh, can wajen mahaifiyarka kenan.
Wajen mahaifiyata.
To amma da ka je can, tunda dai watakila a nan ka ɗan saba, baka nemi kuma a can ɗin ma dai, tunda a can ɗin ma ana iya samun irin waɗancan masu wancan ɗabi'a, kaga cewar ka nemi abokanan ba?
Eh, gaskiya da na koma can sai Allah ya taimake ni, sai na da wasu abokanai dama can wanda nake da su ɗin da muna tare ba sa shan komai, gaskiya shine abin da ya saka.
Tunda dama ka yi zamar unguwar.
Shine dama na yi zaman unguwa, muka haɗu da wanda ba sa shaye-shaye, ba ruwan su ma da wannan harka, shine nema abin da ya saka.
To mun ji wannan gaba na maganar ka iya yakice kanka da aikata laifuffuka wanda ba daidai ba, kuma na tabbatar ga masu sauraro waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci sun san wannan al'amari ne wanda a yanzu ma shine ya addabi birnin Kano. Shin kafin mu fice daga wannan waje, ya ake a shirya na maganar cewar yau can ya kamata mu je ko can, ya ake a yi ne?
Eh, to gaskiya dai ya ci ake yi, kayan mutanen za mu zauna nan a majalisa, mafi akasari da abin da yasa ake yin wannan rashin aiki ne, shine abin da ya saka.
Da kuma shaye-shaye.
Da shaye-shaye.
Haka ne ko?
Don haka ne, gaskiya rashin aikin yi.
To wani ne yakan kawo shawaran ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a yi?
Ai muna zaune saboda rashin aikin yi, kawai wani zai ce kai kawai mu sai mu je kawai wani wurin unguwar can, ko mu je mu tashi wancan shagon, ko mu je da mu ƙwace kayan wani, duk dai irin wannan abin ne, rashin aikin yi ne. Dan da aikin yi ba za a je a yi ba.
Kuma duk har kuka yi kuka gama, kai a lokacin da kake yi, tunda kai tubabbe ne, ba a taɓa kawo muku farmaki ko a ce a kama ku ba?
Gaskiya dai tunda nake ni, saboda ni a cikin su ma gaskiya da suke wannan Allah, gaskiya ni na fi su tausayi tsakani ga Allah. A kowace dan mun taɓa zuwa mun samu wani tsoho ma haka muka yi mai ƙwace. To da yake ina da tausayi gaskiya, sai na ce wannan bai kamata a ce mun je mun yi tsoho abin nan, mace da ta kai mun yi baran-baran da su.
Me aka ƙwace mashi a wannan lokaci?
Gaskiya a lokacin ne ya je ya dara kasuwarsa, mu ƙwace mai kuɗin jikinsa gaskiya, kuma mun san bashi da wani, shi ma zuwa zai tallafa iyalansa.
To da makamai kuke yawo a wannan lokaci?
Gaskiya a lokacin muna yawo da almakashi haka da ya wuƙa da haka don muna riƙe hannu.
Wato sai a buga ma mutum.
Eh, kawai dai barazana ce dai, ba buga mutum za a yi ba.
Ai to ayo ka san watakila kai tunda ka ce kana da tausayi, kuma a ciki akan iya samun wanda ba su da tausayi. Su ma barazanan suke koko sukan afka mutum da gangan ne? Tunda ai kaga a wannan lokaci mukan ga wani lokacin akan waya ma sai a kashe mutum wajen akwaci. Su ba su taɓa samun wannan matsala a ce a buga ma wani almakashin ba?
Eh, gaskiya dai ana samun matsalar nan sosai, saboda wani in kana da imani wani bai da shi, wani kuma mutsakalar zartan bai da imani, gaskiya akwai irin sosai, duk ana yin irin wannan. Amma ni tunda ni ko na yanke mutum haka sai in ji gaba ɗaya wani tausayin sa ya kama ni, ƙarshe ma ni zan taimaka ne ma.
Amma an taɓa yi a gaban ka?
Gaskiya dai an shayi a gabana tsakani ga Allah.
Kuma kakan nuna tausayin naka a wannan lokaci?
Gaskiya ina nuna tausayi na sosai ma.
Shi wancan dattijo wanda kuka ƙwace mai kuɗin jikinsa kuma har ka ce kai a ƙarshe ka tausaya masa, an dawo mashi da kayan nasa?
Gaskiya da a lokacin an dame da kayansa, saboda a lokacin sun karɓa, to da suka karɓa ni kuma ganin cewa bai kamata abin nan ba, sai na je kuma na je na karɓo na kawo ni. Shine abin da ya sa a lokacin.
Sai ka karɓo ka bashi.
Sai na karɓo na bashi.
To amma dai shi ba a ji masa ciwo ba ko?
Gaskiya dai ba a ji mai ciwo ba. Kawai dai an mai barazana ne kuma wani a cikin mu ya mare shi.